Gaskiya kuɗin bai yawa ba. Kawai inda gizon a yake sakar, ita hukumar zaɓen har yanzu ina jin sati 3 bayan mun fitar da takarda cewa muna ƙalubalantar hukumar zaɓe ta fitar mana da ƙididdigar zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, nawa 'yan takarkaru suka kashe, nawa jam'iyyu suka kashe, waɗanda suka yi laifi, shin an ci tarar su wannan kuɗin? In an ci tarar su wannan kuɗin, kuɗin da aka da shi lalitar gwamnatin tarayya aka kai, in nan aka kai, me aka yi da waɗannan kuɗaɗen?
Masu bibiyar DW Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye muna tare da Dr. Abdulsalam Kani, masanin tattalin arziki a Najeriya. Za mu kalli batun yadda al'umma ke korafi daga bangarori da dama kan yawan kuɗaɗen da hukumar zaɓen Najeriya ta ƙayyade ga masu neman takarar shugabancin ƙasa da kuma gwamnoni su kashe a yayin yaƙin neman zaɓen su a Najeriya. Dakta, ya kake kallon wannan batu daga mahangar tattalin arziki? Me wannan adadi yake nufi ga Najeriya, duba ga cewa wasu na kallon kamar yayi yawa wannan adadi da aka ƙayyade?
To, ka san yana da kyau mutane mu sani cewa a duniya gaba ɗaya babu wata ƙasa da take yin dimokuraɗiyya ba tare da ta ƙayyade nawa ya kamata shugaban ƙasa ya kashe daga ranar da aka ce a soma yaƙin neman zaɓe zuwa sanda za a shiga zaɓe. Haka in ka ɗauki gwamna, ka ɗauki 'yan majalisar tarayya, dattijai, har izuwa kan kansila. In mutum ya yi nazarin dokar, ta faɗi nawa ya kamata a ce ka kashe. To yanzu a nan wajen abin da ya kamata mutane mu gane, na farko dai mu sani yawan al'ummar Najeriya ya daɗu. Kaga wannan yana nuna cewa guraren da za ka je yaƙin neman zaɓe al'umma sun daɗu, ɗaya kenan. An samu canji na darajar naira ya faɗi. Me yasa na kawo wannan maganar? Dole ai za ka sai motocin yaƙin neman zaɓe. Yawancin motocin nan ba a Najeriya ake yin su ba. Za ka canza naira zuwa dala don ka je ka siyo su. Za ka sai mai da za a zuba, wayanda za su tafi da kai ɗawainiya, za ka sai musu abinci da sauran abubuwa na kunji-kunji, za ka yi fasta, za ka yi banoni. So yana da kyau mu al'ummar Najeriya mu sani cewa akwai hikima a cikin dalilan da ya sa aka yi wa doka gyara, aka ƙara yawan kuɗaɗen da ya kamata a ce su kashe. Gaskiya kuɗin bai yawa ba. Kawai inda gizon a yake sakar, ita hukumar zaɓen har yanzu ina jin sati 3 bayan mun fitar da takarda cewa muna ƙalubalantar hukumar zaɓe ta fitar mana da ƙididdigar zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, nawa 'yan takarkaru suka kashe, nawa jam'iyyu suka kashe, waɗanda suka yi laifi, shin an ci tarar su wannan kuɗin? In an ci tarar su wannan kuɗin, kuɗin da aka da shi lalitar gwamnatin tarayya aka kai, in nan aka kai, me aka yi da waɗannan kuɗaɗen? Kuma na san akwai tambaya guda ɗaya, zaka ji mutane suna cewa ya za a yi mu samu bayanai na cewa ga yadda aka yi tasrifi da kuɗaɗen nan. To wannan abu ne mai sauƙi. Dokar zaɓen nan ta kallafa wa ita hukumar zaɓe cewa a duk inda take da hedikwata a jihohi, ta je ta ajiye kwafi na wannan abin da ake ce Election Finances Report. A nan ne duk ɗan ƙasa zai zuwa ya gani. Kuma an ce wajibi ne su ɗauka su saka shi a yanar gizo-gizon saka. Kowace jam'iyya a Najeriya dokar ta kallafa musu cewa wajibi ne su saka rahotanni, dan ba ma rahoto guda ɗaya ba, na yadda jam'iyya ta samu kuɗi, yadda ta yi da a wa'annan kuɗaɗen da abubuwa masu kama da haka.
Wannan ya zo a daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin ganin cewa an farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Shin kana ganin wannan adadi misali zai samar da wani amfani ga tattalin arzikin, misali ta hanyar zirga-zirgar kuɗi ko ayyukan yi ko kasuwanci, ko kuma dai babu wani amfani da zai yi?
To, in ka kalla dai wannan kuɗi da aka ce su kashe, tun da mafi yawancin kuɗaɗen a Najeriya za a yi amfani da su. Kaga dai yanzu a nan za a yi banoni. Kaga 'yan Najeriya da suke sana'ar harkar bana za su samu kuɗaɗe. A nan za a yi sikoki da za a samu motoci, kaga kuɗi ya kewaya. Waɗanda za ka ɗiba 'yan tawagar cewa Ku zo za mu waje kaza, waje kaza yakin neman zaɓe. Kaga wa'annan maybe za ka yi musu tanajin allowances, ko za ka ce a je a ci abinci ko abu mai kama da haka. Kaga dukiya ta kewaya cikin al'umma. Haka kukan kafafen yaɗa labarai wanda jam'iyyu za su yi amfani da su su biya kuɗaɗe wajen angiza manufofinsu da makamantansu. So idan ka tsaya ka kalla yanayi irin wannan, yakan sawa tattalin arziki ya numfasa na wani taƙi, ko da ba a samu long term abu ba. Allah ne kaɗai ya san adadin waɗanda za su ci abinci, za su samu ayyukan yi, dukiya za ta kewaya cikin al'umma. Kuma ita kanta gwamnati a irin wannan yanayin za ga kuɗaɗen shigarta zai iya ƙaruwa, tunda yanzu in kana aikin buga stikun jikin motoci, ai za ka biya haraji. In aka baka kwangilar buga riguna da za a bayar in za a tafi yakin neman zaɓe, za ka biya haraji. So in ka kalla, zai taimaka wajen numfasawar tattalin arzikin Najeriya daidai gwargwado. Na'am.
Akwai wani gaba da ake ɗan tsoro, kuma akwai zarge-zarge ma da yawa a kanta, musamman a zaɓukan baya. Dakta, idan ɗan takara ya kashe biliyoyin naira wajen neman mulki, ana zargin cewa yana ƙoƙarin da ya samu madafin iko ya dawo da wannan kuɗin da ya kashe ne farko, maimakon ya yi abin da ya kamata. Ta fuskar tattalin arziki, me hakan zai haifar misali ga
Yawa, nan abin da nake son mu gane na dai farko, kamar yadda na faɗa, ita wannan dokar an yi ta ne don a daƙile tasirin yin amfani da kuɗi sasaka wajen canza wa mutane ra'ayi me za su zaɓa. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, tambayar da ka sake yi wanda na fuskance ta yanzu sosai shine, ni yanzu ɗan takara misali, sai na kashe biliyan 10 ga misali. Kaga duk yadda aka, idan na ci zaɓe, zan yi tunanin ta ina biliyan 10 nan za ta fito. Ko in na kashe biliyan 100, ta ina za ta fito? Ai kaga yanzu wannan, mu abin da muka ɗauki shugabanci a bisa tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya, yi wa al'umma hidima ne, ba kasuwanci ba ne ba. In ma ka ɗauke shi kasuwanci, to ai daga albashin da za a baka da allowances ɗin da za a baka, kamanta in ka kammala kana da abin da Bature yake cewa severance gratuity, da Hausa za ka iya caje kaka jajari. Duk in ka kalli waɗannan entitlements ɗin da za a ba, kana da kuɗin fa furnitures allowance, za a baka car loan in kana so, za a yi ma kaza, za a yi ma kaza. Doka ta yi tanajin duk shekara kana da kuɗin asibiti da waye. To inda duk zaka haɗo wa'annan, wannan kaɗai ya ishe ka. In ma tunaninka ka shigo ne ka ɗauki abin a matsayin ka zuba kuɗi don ka ci riba, wanda mun faɗi cewa shugabanci ba kasuwanci ba ne ba, amma in mutum ma don wannan ya shigo, in dai zai sa amana ya kamanta, to daga iya hidimar da aka ce a yi ma a matsayinka na shugaba, yanzu sanata nawa ne
Dakta, kana ganin za a samu wannan amanar misali yanzu haka, ko akwai ta ma yanzu haka a cikin 'yan siyasar da muke da su misali?
Muna ba da shawara ga kowace al'umma a faɗin Najeriya da Allah mu zauna mu fitar da wani daftari ko wani kundi da yake kunshe da bukatunmu da muke son kai ɗan majalisa ko sanata, idan ka zama dama ayyukanka guda uku ne: ka je kai dokoki, kai wakilci, kai bibiya abin da ake ce oversight. To inda al'umma za su iya samar da wannan kundin, duk ɗan takarar da ya zo gaban ku, daga bayanansa za ku iya gane wannan yana da amana. Shaida kana da amana shine ka san me za ka je ka yi. Shaida kana da amana, mu tabbatar da cewa kana da abin yi. Shaidar kana da amana, mu bibi tarihinka mu gani. Kuma kamar yadda ka faɗa gaskiya, samun hakikanin masu amana abu ne mai wahala gaske. Kawai sai dai kai amfani da wani abu da muke amfani da shi a tattalin arzikin ƙasa, sai ka ɗauko best out of the worst. Muƙaddara duk bara gurbi ne, amma a cikin bara gurbin ku nemo wanda yake mai ɗan dama dama. Kuma ka san tsohon shugaban ƙasa America Barack Obama ya faɗi wata magana: shi shugabanci da mulki in ka samu baya canza ɗan adam, yana bayyana wane kai. So muke mu canza tunanin da ake da shi. Ka san duk sanata da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha, idan ka zama, duk shekara ana aiko ma da takarda, sai a ce wai ka zaɓi ayyukan da kake son a yi maka na mazaɓu. Wannan ayyukan da ake ce constituency projects, in ka koma ka kalli ma'anarsa, za ka ji sun ce ayyuka ne wai nominated by ɗan majalisa. Mu kuma yanzu sai muka ce abin da za a yi ya zamanto nominated by su Constituents ɗin, in an baka cewa ka kawo, dawo cikin mu.
To, Dakta, misali akwai zargin da ake na cewa misali akwai masu hannu da shuni, irin kamar masu kamfanoni haka, 'yan kasuwa yawa da suke sa kuɗinsu a cikin wannan. Shi ta wace fuska zai taka rawa a wannan batu na fuskar tattalin arzikin Najeriya?
Ok, suke sa kuɗi a me, a harkar zaɓe?
Harkar zaɓe.
Ko a me?
Eh, a harkar zaɓe, su ba da kuɗi a yi kamfen, wanda kuma daga baya ana tunanin cewa
Na gane, a ba su riba ko a neman musu kwangiloli ko?
Shi wane rawa zai taka haka?
So wannan dai Kawai abin da muke faɗa a nan wajen, mu dai al'umma mu daure mu yadda cewa canjin nan ba abu ne da zai zo a rana ɗaya ba. Kuma dole al'umma mu zamanto kullum muna kyautata zato. Abin da ake ce mu zamanto muna da optimism ba pessimism ba. Sannan al'umma, matuƙar muka ci gaba da abin da Bature ke ce lamentation, koke-koke, har abada canji ba zai zo ba. Mu shigo a dama da mu. Idan suka zama 'yan majalisun ko aka zaɓe su ko ma a wani mataki, mu zo mu bibiyi ayyukan da suke. Muna da doka taku da 'yan jarida sun santa, ta Freedom of Information Act da ake da ita. Wannan dokar ta yi tanajin cewa duk ɗan Najeriya yana da 'yanci, sashe na ɗaya na biyu nata, ka nemi bayanai a kowace ma'aikata. Kuma wannan bayanan a cikin kwana 7 dole za a baka su. So kawai abin da yake gabanmu shine waɗannan abubuwan abu ne da ba za mu iya daƙile su yanzu ba. Yanzu abin manya-manyan 'yan kasuwa sun mai da abin ma business. In ka ga yadda 'yan siyasa ake tururuwa cewa Alhaji wane muna neman goyon bayan ku, zai ce to zan zuba dukiyata. In an ci, duk kwangilolin da za a yi ni ne zan yi su, kaza kaza. Ba mu hana wannan ba, amma in an bashi kwangilan, mu zo mu saka ido. Na farko a ba mu bill of quantity domin mu ga wani irin bulo aka ce za a sa, nawa ne kuɗin, yaya kaza. Mu riƙa bibiyar zaman majalisar zartarwa a matakin ƙasa da jiha. Kusan duk ranar Laraba in aka yi council a ƙasa ko a jiha, kwamishinan yaɗa labarai ko ministan yaɗa labarai yakan yi wa 'yan jarida bayani cewa fadar shugaban ƙasa ko fadar gwamnan waje kaza ta sahale a fitar da kuɗi iri kaza iri kaza, ana wallafawa a jaridu. Da an yi wannan, mu garzaya wayannan ma'aikatan mu ce mun ji an saki kuɗi, waye dan kwangilar? Doka ta ba da dama a baka nambar waya. A in ka je ba ga signboard ana sawa ba, da nambar waya da suna da komai, ku kirawo shi, mu ne al'ummar waje kaza da aka ce za a yi wa asibiti ko makaranta, muna son mu gana da kai, ga bill of quantity an ba mu shi. Haka ake yin abubuwa. Dole al'umma sai mun yarda da abin da ake ce community ownership. In ana gina asibiti ko makaranta ko ana hanya ko wani abu, mu yarda cewa namu ne, dukiyanmu ce, mu kasa, mu tsare, mu tabbatar an yi wannan abin, sannan mu ba shi kariya wajen tabbatar da cewa wannan abin ya amfane mu. Na
A ƙarshe Dakta, idan misali yanzu siyasa ta koma cewa sai wanda misali sana'ar sai wanda yake da biliyoyin naira zai shiga cikinta, misali su waɗannan gurɓatattun da muke tunanin misali akwai su ɗin. Shin dimokuraɗiyyar kenan za ta taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ake ganin yana mashashara ne, ko kuma kawai za ta ƙara ƙarfafa tsarin da ke bawa masu kuɗi damar da za su sami iko sannan su yi amfani da ikon wajen dawo da abin da suka kashe ne?
Gaskiya idan aka yi haka ba zai taimaka wajen gina tattalin arziki ba. Shi tattalin arziki yana ginuwa a yanayi biyu. Su masu dukiya ba wani abu ba ne in sun ci gaba da samun dukiya, amma mu talakawan da zaman tunwa muna dan matsowa, muna shigowa ana dama da mu. Amma ka kalli yanayin Najeriya, masu kuɗi suna ci gaba da zama masu kuɗi, talakawa suna ƙara tsiyacewa. To wannan ba shine tattalin arziki ba. Amma ba matsala idan masu kuɗi suna zama masu kuɗi, talakawa kuma su ma suna ƙara matsowa, suna samun sauƙi, wataran sai su tsinci kansu a cikin wasu masu kuɗin. Kuma a nan wajen shawarar da nake son na ba mutane, tabbas dimokuraɗiyyar Najeriya ta zama ta ubangida, ta zama ta masu hannu da shuni. To shawarar da muke faɗa, wai al'ummar Najeriya, wa ya gaya mana cewa dole sai an yi jam'iyya kaza? Ga ƙananan jam'iyyu nan da dama. In har al'umma muka waye muka ce kai mu yanzu abin da zamu yi, dan takararmu da ya cancanta mun tura shi party A, an hana shi takara, sai mu nemo karamar jam'iyya mu ce zo ka tsaya a nan. Ai dai ƙuri'a ce an saka ta za a lissafa ko? Inda za mu riƙa yin wannan tunanin sai mu canza akalar abin namu. Amma yanzu a Najeriya mun ɗauki cewa in fa baka yi takara a jam'iyya A ko B ko C ba, ɓata kanka lokaci kake. In ma an lissafa ba za a kaɗa ba, ko in an zo shiga zaɓen ma ba lalle ma ƙuri'un naka ma za a iya tarkata su a ce a zuba wa jam'iyya kaza. So magana ce gaskiya.
Ta ci gaba da faɗakarwa da ilmantarwa. Idan al'ummar ta waye, to mu bar 'yan jari hujja su su ta jari hujja, mu kuma al'umma mu haɗe kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In muka yi wannan, akwai yanayin da in al'umma suka haɗe kansu suka zaɓi abin da suke so ɗin, to za ga duk yadda ka kai da tunani da amfani da ƙarfin mulki da kome na ka canza abin, ba zai canza ba. Ai mun gani a Najeriya, tsohon shugaban ƙasa Goodluck, lokacin zaɓen Janar Muhammad Buhari na farko da ya ci. Ai kaga da ta bayyana ya tabbatar ya faɗi, duk abin da za a yi sai ya kalli maslahar Najeriya, ya faɗi cewa eh, na yadda na faɗi zaɓe. Ga jihar Zamfara na, ai kaga APC tana da ƙarfi a wajen, amma da al'umma tun wajen 12 ƙarfe 1 zaɓen ya kammalu, inda ma ake tunanin za a yi magudin, duk haɗa ƙuri'un gabaki ɗayansu ka ɗauka ka ba ita APC ɗin, duk da haka ɗin ta faɗi zaɓen. To in mutane suka yi irin wannan fitowar da ba taɓa tunani ba, suka yanke hukuncin da babu yadda za ka yi ka canza akalar wannan abin, dole ka ban musu abin da suka zaɓa, kuma kai ka san wannan shine maslaha, sun fito sun yi magana da murya ɗaya. Wannan shine abin da zan ci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.